Su majusawa ta'ifatun minal bashari, waɗansu jama'a ne daga cikin 'yan adam, fi biladi Faris, wanda suke cikin garin Farisawa, garin Faris, Iran da makamantanta. Ya'buduna nirana, wanda wuta suke bauta ma. Malamai sun yi saɓani, shin majusa wannan asalinsu suna da littafi da annabi da Allah ya turo suka rikide suka koma bautar wuta, ko kuwa asalinsu dama mushrikai ne? Wannan matsala ce da malamai suna tafsiri, suna da saɓani akai, musamman malaman tafsiri. Amma jumhurin malaman tafsiri suka ce mushrikai ne, ba su da annabi ko littafi da Allah ya turo zuwa gare su, wanda ƙarƙashin wannan shari'a tashi da wannan littafin da suka rikide suka koma bautar wuta. Tunda kaga ai Yahuda da Nasara asali ne suna jingina kan zuwa ga wani annabi ne da kuma wadansu littafai. Malai ce ya'buduna nirana, suna bautar wuta, wa yaquluna, suna cewa inna hadhal ƙauna, wai ita wannan duniya din, lahu khaliqani, alloli biyu suka taru suka yi shi, annuru wa zulma, da haske da duhu. Su ne zaka ji in suna gaisuwa su ce sabahun nur, masa'un nur. Wata sabuwa ko da kyau. Shi yasa wallahi duk ababen nan da shari'a ba ita karantar da musu ba ko kawai mu hutar da kanmu da gare su. Bakar Abu Zaid cikin Tasihud Du'a sai da ya bayanin wannan matsala cewa gaisuwar sabahun nur, masa'un nur, asulin ta majusawa ce, saboda su suna jingina alkhairi zuwa ga haske, su jingina sharri zuwa ga duhu, saboda su a wajen su duniyan nan mahalicci biyu gare ta, akwai haske akwai duhu. Da haka inda sai aka sai a ce ma sabahun nur, in kuma da maraice da ce maka masa'ul khair ko abin da ya kama da haka. Fannuru khalaqa alkhaira, a wajen su shi haske wai shi ne halicci alheri, wa zulmatu, shi kuma duhu, khalaqati asharra, khalaqati sharra, ita ce ta halicci sharri, shi duhu shi halicci sharri a wajen su. ولهذا سموا بالثانوية, su ne aka shi yasa ake kiransu da 'yan aƙidar biyu, 'yan aƙidar biyu, ma'ana 'yan bautar alloli biyu, haske da duhu kenan. Wa hadha shirkun fi rububiyya, to wannan shirka ce a cikin babin rububiyya. Menene rububiyya? Shine hada Allah da wani a cikin ayyukan da Allah ya yi. Wa fi mazhabi, ga kaɗan daga cikin aƙidunsu da mazhabobinsu. Malai ce a cikin mazhabar su akwai jawazu nikahil maharim, muharramar ka ya halatta ka arme ta, uwar da ta aihe ka, ƙaunarka, yarka, kakarka, a wajen su ba matsala, za ka aure ta. To yanzu wannan waɗansu da suka yi zurgi a sufanci sun kusa wannan bayo, sukan ce babu haram, babu haram, mutum zai armi uwar da ta aihe shi, zai iya tarayya da yar shi ko abin da ya kama da haka. Wa min mazhabihim, yana daga cikin mazhabin su al-ishtiraku fil amwali waz zawjat, kuma ana babu mai mulki a wajen su, ba a mulki, ba a cewa wance matar wane ce, a'a, mata duka matan kowa ne. Da haka tana zaune a gidanka, idan wani ya leƙo ka ta yi sai ce wuta, shi ma ya kewayo. Da haka babu mulkin, mutum bai mulkin mace a wajen su. Haka dukiya, ko da tana a hannunka, wani zai zo ya amsa ya je harkokin shi, saboda babu mulki. Wannan mazhabin su ne. Fala yarawna li ahadin tamallukan khassan, da haka a wajen su ba su ganin wanda yake da wani keɓantaccen abin da yake iya mallaka. Fa yashtarikuna fi nisa, da haka zaka suna tarayya cikin mata. In kana da mata, ba ta gaba ce, ta kowa ce. Wallahu musta'an. Wa yashtarikuna fil amwal, suna tarayya a cikin dukiya. Mala ya ce wa alaihi shuyu'iyya, aqidar ɗan shuyu'iyya da akwai a wannan zamanin, to wannan akan wannan aqidar suke fil waqti al-hadir, a cikin wannan lokaci da muke. Wal ishtirakiyya, haka yan aqidar ishtirakiyya su ma akan wannan suke. Babu lokaci da mun yi dan yi bayani akan ishtirakiyya da shuyu'iyya. Mala ya ce hadha madhhabun batilun munaqidun lil adyan wal fitr, wannan mazhabi lalatacce ne, yana cin karo da addinai, dukkan addinai gaba ɗaya, wal fitr, da kuma fitra, yadda Allah ya tsara dan adam, halittar ɗan adam, yanayin da Allah ya tsara mu akai, yanayin mu baya karɓar wannan. Yanzu misali a hankalce da kuma ɗabi'ance da fitra ta ɗan adam, uwar da ta aihe ka ba ka yi kallon tsaraicin ta ba, haka yadda ta aihe ka. In ga mutum an ce wane fasikancin shi ya kai inda ya yi jima'i da yar cikin shi, to wannan kawai ka wanke hannunka da gare shi, ma'ana ya kai alghayatul quswa, ya kai makura a fajirci kenan. Saboda fitrar ɗan adam, a fitarance ɗan adam baya sha'awar muharraman shi. Fa khaliqul kauni Wahidun ahadun, wanda ya halicci duniyar nan Allah ne guda ɗaya, fardun samadun, wanda ake nufi da buƙata, lam yalid wa lam yulad, bai aihu ba a shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wanda yake kamar shi. Wa abaha al-mulkiyyah al-fardiyya, Allah ya halatta muna mu yi mulki abu kuma ka kaɗai da mulkin shi. Ka nemi kuɗi kuma mulkin ka ne kai kaɗai, ka yi auren mace mulkin ka ce kai kaɗai. Wa harrama nikah al-maharim, Allah ya haramta arman muharramai. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.